Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maraici. Wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shi kuwa ɗan Asabe gidan liman ɗin layinsu ya kai yaran, aka mai wanka aka shirya shi sannan suka kai shi. Asibitin ya dawo shi ma ya zauna sai dare sannan ya dawo. Ko da ya koma gidan tunanin su Safina yake ko sun ci abinci ko ya za su ji, don ya san Umma ba ruwanta, sai kuma ya tuna ai Hafsat na nan. Ko da ya taso zai je ya duba su sai ya ga har sun kulle gidan, haka nan ya koma ya kwanta, amma tabbas yana tausaya wa yaran. Har gari ya fara haske amma Safina bata koma baccin ba. A hankali ta sauko daga saman gadon ta nufi toilet. Alwala ta yau sannan ta yi sallah. Zama ta yi kan abin sallar tare da fashewa da kuka, sosai take kuka. Sannan ta fara faɗin, Allah ka dawo mana da mamanmu, ka sa bata mutu ba. Allah ka sa mama bata mutu ba. Ta dawo mu ringa zama tare. Mama. Shahida ta faɗa tare da miƙewa ta zauna da sauri Safina ta goge hawayen idonta tare da hawa kan gadon. Ta ƙanƙame ta tana hawayen. Ya Safina, ina mama? Shahida, ki yi bacci mana, ko kina son dodo ya kama ki? Girgiza kanta ta yi tare da ƙara shigewa jikin Safina tana ajiyar zuciya. Jin an ambaci dodo. A hankali ta ce, ya Safina, to kar dodo ya cinye mama. Ba zai cinye ta ba, ki yi shiru, in kika ƙara magana zai zo ya kama ki. Ƙara rufe ido ta yi tare da kuma matsewa a jikin Safina. Tsawon lokaci suna manne da juna, so take ta je ta yi wanka ta shirya don tafiya makaranta. Shahida ta ambaci sunan a hankali. Ummi, ta ce, ba ki yi bacci ba? Ya Safina, ni na tashi ba na jin bacci. To taso mu je mu yi shower, kin ji? To ai dodo zai kama mu. Taso, baya nan ai na kore shi. Kamo hannunta ta yi tare da saukowa daga kan gadon. Ya Safina, ina mamana take ne? Bara mu yi wanka sai na kai ki wajenta. Ko 'yar kirki? Kai ta ɗaga tana dariya, toilet ɗin suka shiga da yake ko ina da hasken wuta. Kayan da ta cire sannan ta cire ma Shahidan nata. Shower ta kunna, nan Shahida ta fara tsalle cikin ruwa tana dariya. Ita ma biye mata sai suna ta wasa da dariya har ta wankanta ta gama sannan ta yi ma Shahida. Towel ta ɗaura sannan ta ɗaura ma Shahida nata da mama ke mata amfani da shi. Nan ma da wasa da dariya ta yi mata shafa sannan ta sanya mata kaya. Ita ma shiryawa ta cikin uniform ɗinta tsaf ta fito. Tana cikin saka socks ɗinta Shahida ta kuma fitowa daga ɗaki, fuskarta kamar za ta yi kuka. Tana kiran mama dan ta fara gajiya da rashin ganinta. Da sauri ta taso tana, ki yi shiru mu je in kai ki. Amma ina, haƙurinta ya ƙare. Ɗan tsalle ta fara tana kuka kamar Safina ta yi hauka haka ta koma. Dan ta san tabbas ta kama wannan kukan nata kafin ta yi shiru sai an yi da gaske. Komawa ta ta zauna ta bata tana ta kuka har ta gama shiryawa. Wayar shi ya ɗauko tare da kiran Hafsat. Bata jima tana ringing ba ta ɗauka tare da gaida shi, yauwa taho ki buɗe gidan mana, lokaci yana ƙurewa kuma da yara da za a kai makaranta. Tom ta ce tare da kashe wayar ta fito ta buɗe mai gidan sannan ya shigo. Ina su Safina? Ya tambaye ta. Suna ɗakin su. Kina nufin su kaɗai suka kwana? Haba dai yaya. Ba dai su kaɗai ba, a ɗakin Umma suka kwana, ɗazun na maida su ɗaki. Ok, kin kyauta, amma ai da kin shirya ta, kin san yau akwai makaranta. A zuciyarta ta ce ai ta iya shiryawa, insha Allah ta ma shirya. Yana tunkarar ɗakin nasu ya ji kukan Shahida, da sauri ya ƙarasa, zaune ya ganta tana ta faman kuka. Ita ma Safina tana gefe tana hawaye. Da sauri ya ƙarasa wajenta tare da ɗaukar ta yana faɗin, lafiya ‘yar kirki? Cikin kuka ta ce, mama. Ita ma Safina da sauri ta taso tana kuka tare da shigewa jikinsa tana faɗin, yaya, don Allah ka kai mu wajen mamanmu, don Allah yaya. Ya isa Safina, yanzu ku zo mu je ku yi breakfast sai ki tafi makaranta insha Allahu. Ni zan je na ɗauko ki, daga nan zan kai ki wajen maman taki. Baba babu komai, kin ji, mu je. Sannan ya fito da su daga ɗakin, ɗakin su Safiya ya shiga. Umma na zaune kan kujera a falo. Zama ya sannan ya gaida ta, ba yabo ba fallasa ta amsa. Ita ma Safina gaishe ta ta yi amma bata amsa ta ba. Ka ji Maryam ba ta da lafiya tana asibiti ko? Eh, jiya ai ina can shi yasa ban shigo da dare ba. Ta samu ƙaruwar namiji amma ba rai ya zo. Fal ta ji farin ciki a cikin zuciyarta amma sai ta nuna bata ji daɗi ba. Allah ya ji kansa ta faɗa. Duk suka amsa da amin. Ya jikin nata ita kuma? To da sauƙi za a ce, amma har na taho bata farka ba. Allah ya sawwaƙe. Da amin, da amin nan ma suka faɗa.
Safiya da ke zaune tana karyawa tunda suka shigo ba ta yi magana ba. Ya juya ya tambaye ta tare da faɗin, ke dama baki iya gaisuwa ba. Ayya, ka san ita ma jiya da zazzaɓi ta kwana. Da na ce yau ma ba za ta makaranta ba, amma tunda exam suke na ce ta je. Hmm. Murmushi Hafsa ta yi don ta san kawai Umma ta yi haka ne don kar yaya ya yi mata faɗa ne. Allah ya sawwaƙe, ya ce, Hafsa, haɗo ma yaran nan breakfast. To, ta ce, nan ta shiga haɗa musu. Umma kuwa sai hararta take, ita kuwa ta yi kamar bata san ta ba. Ta yi kamar bata ganta ba. Dama so take ta ba su, tana tsoron faɗa. Nan ta haɗo musu ta ajiye, suka zauna suna ci kamar ya sani ya ƙi tashi ya tafi har suka gama, sannan ya ce, to ku taso na kai ku makarantar. Makaranta ya kai su sannan ya dawo da Shahida gida. Ɗakin shi ya nufa ya yi wanka sannan ya shirya. Gidan ya shigo riƙe da Shahida a hannunsa. A cikin falo ya samu Umma da Hafsat, su ma sun shirya, da alama asibiti za su bi su. Yauwa ɗan Asabe, dama yanzun nake cewa da Hafsat ta zo ta je ta gaya maka in za ka tafi mu ma mu je mu duba ta mana. A shi kenan ma, ai na shirya, sai mu wuce kawai. Sannan suka fito suka tafi zuwa asibitin. Lokacin da suka isa, tun a reception suka haɗu da Naja. Gaisawa suka yi da ita sannan ta amshi Shahida a hannun Hafsat. Umma ce ta ce da ita, ya mai jikin? Cikin nuna damuwarta, jiki da sauƙi dai za a ce. To Allah ya ƙara sauƙi, wallahi duk da ba shiri muke da yarinyar nan ba amma sai na ji duk ba daɗi. Allah sarki, Naja ta ce. Ina su Safiyar, ko sun tafi makaranta? Wallahi sun tafi ita da Safna, da yake jarabawa ake na ce su tafi makaranta. In sun dawo, tun da yau ba Islamiyya, sai su zo. Gaskiya Allah ya ba da sa'a. Ɗan Asabe ne ya ce, ya jikin nata? To da sauƙi, sun ma canza mata ɗaki, yanzu ma suna can za a ɗau hoton kan a gani. To Allah ya sawwaƙe. Ni bara na je in ɗan bara na je. ‘Yan Bauchi sun zo sun yi min waya, mun ma yi waya da Mariya. Ta ce ita ma insha Allahu tana nan tahowa. To Allah ya kawo su lafiya. Amin, ya ce, sannan ya kalli Umma ya ce, ni zan tafi. Zan aiko a tafi da ku in an jima. To sai ka dawo, Allah ba da sa'a, abin da bata taɓa gaya mai ba tun da suke. Amin. Ya faɗa sannan ya wuce. Shahida kuwa tana jikin Naja, da yake ta san ta sosai kuma tana ƙaunarta sosai, shi yasa ko da ɗan Asabe zai tafi ba ta yi kuka ba. Bayan minti 30 da tafiyar ɗan Asabe aka fito da ita. Wannan ƙaramar allurar baccin suka yi mata. Wannan karon ma allurar baccin suka yi mata. Likitan ne ya kirayi Naja zuwa ofis ɗinsa. Nan ta ce masu Umma tana zuwa, sannan ta miƙe ɗauke da Shahida a hannunta. Bayan ta shiga ta zauna ne sannan ya dube ta da kyau ya ce, magana ta gaskiya ba za mu cuce ku ba ko mu ci muku kuɗi, babu abin da muka gani cikin ƙwaƙwalwar tata, sai dai in za a bi a gurin haihuwa ta samu ciwon. Sai dai in ta takin za a bi a gurin haihuwa ta samu ciwon. Don wallahi mun yi bincike mu iya bincike amma babu komai. Babu abin da muka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta ambata. Bakin da ta toshe idanunta na hawaye, ta ma kasa cewa komai. Haƙuri za ki yi Hajiya, addu'a za ku yi ta yi mata. Kuma shawarar da zan ba ku shine ku kai ta gidan mahaukata kawai. Insha Allahu za su yi maganin matsalar tata. Kuka sosai Naja take yi saboda abu ne ba a cewa komai. Ita ma Shahida da ke hannunta kukan ta fara. A kafaɗa ta sanya ta tana hawaye tana lallashinta. Cikin muryar kuka ta ce, shi kenan likita, insha Allahu za mu kai ta, amma ina jiran 'yan gidanmu ne su ƙaraso daga Bauchi sai a san yadda za a yi. Ba damuwa insha Allah, Allah ya kawo su lafiya, amma kar ki sanar musu, ki bari su ƙaraso da kansu. To, sannan ta miƙe ta fito jikinta a sanye. Toilet ta shiga sannan ta saɓe Shahida, ta saka Shahida a bayanta. Kukan da ta sha don bata san ta ba ta son ta nuna wa Umma akwai wata matsala. Sai da ta gama ta wanke fuskarta sannan ta fito daga toilet ɗin ta nufi gurinsu ta zauna. Da sauri Umma ta ce, ya mai jikin? Murmushi ta ƙaƙaro tare da faɗin, jiki da sauƙi. Yauwa, dama haka ake so, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, Hafsa ta furta ita da Naja. Maryam. Maryam mahaifinta shahararren ɗan kasuwa ne kuma ɗan boko ne, matarsa guda ɗaya, yaransu huɗu, maza biyu mata biyu. Mahaifiyarsu da suke kira Hajiya mace ce mai mutunci, kyauta da son addini. Haka zalika mahaifinsu yana da son taimakon jama'a da kuma kyauta shi ma. Babban ɗansa namiji ne, ya yi aure, yana nan zaune a garin Bauchi, sunansa Yakubu, suna kiransa da Yaya. Sai na biyu shi ma namiji ne, shi ma ya yi aure har da yara, shi kuma Jamilu. Sai kuma Naja'atu da ke aure a nan Kebbi.
Sai kuma autarsu Maryam. Sun taso cikin gata da tarbiyya wajen iyayensu, gashi suna son ta saboda ita ce auta, haka zalika kowa a gidan na ji da ita kasancewar akwai ɗan nisa tsakaninta da Naja. Lokacin da Naja ta yi haihuwa ta biyu ne sun zo suna Kebbi Ibrahim ya ganta, haka kuma ya kwanta mata. Kasancewar ya ce yana da mata har biyu, babanta ya ce ta haƙura da shi kawai, amma ta nuna ita dai tana son sa. Haka aka sha shagalin biki aka kawo ta nan Kebbin. Naja ta ji daɗi sosai saboda ‘'yar uwar tata ta dawo kusa da ita, gashi unguwa ɗaya tsakaninsu ba nisa. Hakan ya yi wa Maryam daɗi sosai kasancewar ga ta ga ‘'yar uwarta, duk wani abun da ke damunta ita take gaya ma. Yana kwance kan gadonsa bayan sallar isha'i ta turo ɗakin nasa sanye da kayan bacci a jikinta. Zama ta yi kusa da shi tare da faɗin, "Please baby, ka tashi, ina son mu yi magana da kai." "Wata magana kuma, Salma?" "Please ki zo mu kwanta, sai gobe ma yi maganar." Ya faɗa yana matsowa. Yana matsowa kuwa kusa da ita. Wani irin sai gobe kuma? Ka san abin da zan gaya ma ko mai mahimmanci ne? Please, ba ki da wata magana mai mahimmanci da ta wuce mijinki. Haka ma za ka ce? Ka bari mana ka ji abin da zan faɗa. Kan wuyanta ya kwanto tare da faɗin, "Ina jin ki, amma dama za mu je biki ne ni da su mom Zaria, one week za mu yi." Ɗagowa yana kallon ta tare da faɗin, "Week kuma, Salma?" "I mana, to menene a ciki? Bikin 'yan uwana ne. Ko bikin fa 'yan uwana ne. Gaskiya in dai week za ku yi ba za ki je ba." "Haba Fahad, wata irin magana kake yi ne?" Komawa ya kwanta tare da juya mata baya. "Magana fa nake maka Fahad, ka juya min baya. Na gama magana. In kin yarda za ki yi 2 days ki dawo na bar ki, amma week ya yi yawa." "Haba Fahad, gaskiya baka min adalci ba. Ta yaya za ka hana ni shiga cikin 'yan uwana? Kai hana ka fita nake yi?" "Enough, please Salma. Abin da kike ya fara isata, ni nake auren ki ko ke kike aure na? Na gama yanke hukunci, in kin ga dama ki bi, in kuma baki ga dama ba ga ƙofa nan. You can go." Miƙewa ta tare da faɗin, "Dama ai ku maza haka kuke, kafin ku auri mutum kuna nuna mai so da ƙauna, amma da ya shigo gidanku sai ku na yi mai yawo da hankali, kuma wallahi baka isa ka raba ni da ‘yan uwana ba." "Alright, haka kika faɗa? Na ji, ba na son ki kuma ba na ƙaunar ki, kuma na riga na baki choice. In kin ga dama ki ɗauka, in kin ga dama ki bar shi. Ke, in fact babu inda za ki je, in kuma kika fita kar ki dawo min nan." Hakan ka faɗa? Shi kenan, you will see. Ta miƙe tare da janyo mai ƙofar da ƙarfi ta fice. Kanshi ya dafe don kullum sai Salma ta sa mai headache, amma ya kusa maganinta. Komawa ya yi ya kwanta. Ita ma tana shiga ɗaki kan gado ta faɗa tana kuka, me yasa Fahad yake mata irin wannan? Gaba ɗaya ya canza mata. Ko dai wata yake so? Wani kukan ta kuma fashewa da shi, tabbas ba za ta iya rayuwa babu Fahad ba, amma me yasa baya ƙaunar ta yanzu? Da wannan tunanin ta yi bacci, ko da gari ya waye ƙin haɗa mai breakfast ta yi. Yanzu ba ta zuwa makaranta inda take teaching dan an yi hutu. Yana fitowa da safe cikin shirinsa na ofis, dama bai yi tunanin za ta haɗa mai ba. Don haka fita ya yi ba tare da ya neme ta ba. Tana tsaye a bakin windo har ya fita da motarsa tana kallon sa. Sai da ya fice sannan ta dawo falon, kicin ta nufa ta haɗa abin karinta. Amma gaba ɗaya zuciyarta ta kasa nutsuwa don tana mugun ƙaunar Fahad ba ƙarya. Wayarta ta ɗauko don tura mai saƙon ba da haƙuri. Bayan ta yi sallama sannan ta tura masa kamar haka: "I know I have hurt you. I did not mean to. I'm sorry. Please forgive me." Sannan ta tura masa. Yana cikin driving ya ji alert alamun an turo masa saƙo. A hankali ya ɗauko wayar ya duba ya gani, shi ma murmushi ya yi. Dan shi ma yana ƙaunar Salma sosai shi ma. Tura mata nasa ya yi kamar haka: "Baby, it's okay. And I'm also sorry. Please, please, you are the first and only person to touch my heart with passionate and never ending. I love you, my wife." Tana cikin shan tea ta ji message ɗinsa ya shigo, dama shi take jira, da sauri ta ɗauka ta buɗe. Bayan ta karanta ita ma ta ji daɗin hakan sosai. Don haka ta ɗau alƙawarin cewa in dai bai bar ta ba, ba za ta je ba. Wayar take ta faman kallo tana murmushi.
Ƙarfe 11:08 na safe daidai wannan lokacin 'yan Bauchi suka iso babban asibitin Kebbi. Fakin motar suka yi, Hajiya da yaya ne suka zo, sai kuma matar yayan Bilkisu. Dan Baba baya ƙasar, yana Saudiya. Cikin asibitin suka shigo har lokacin Naja da Hafsat na nan zaune. Dan da ɗan Asabe ya turo mota su Umma ce kawai ta tafi, ita Hafsan cewa ta za ta taho. Haka dai ta haƙura dan dai ganin mutane ta yarda, amma bata so ba. Suna shigowa Naja ta hango su, da sauri ta taso ta faɗa jikin Hajiyar tana kuka. Bilkisu ce ita ma da abin ya bata tausayi ta fara ƙwalla tana dafa bayan Naja. Yayan ne ya ce, "Ya isa haka Naja'atu, yanzu ina Maryam ɗin take, a jikin nata?" Ita dai Hafsat tana zaune rungume da Shahida tana kallon su, ita ma kamar ta yi kukan. Gaba ɗaya suka ɗunguma ɗakin da Maryam ɗin take har Hafsat. Tun kafin su ƙarasa suka fara jiyo ihu, da sauri suka ƙarasa banda Naja da ta ja baya don gaba ɗaya ƙafafunta kasa ɗaukar ta suka yi. Nan ta zauna tare da zuba wa ɗakin ido, hawaye na zuba. Rungume ta tai tare da faɗin, "Za ta dawo, amma sai kin daina kuka kin ji? Ba za ki tashi ki ƙarasa wanke-wanken ba kuma ki bar yarinyar nan? Kar ta kuma taɓa mana kwanuka ta yi mana ƙazanta. Zauna kin ji Shahida, yanzu zan ƙarasa sai na kai ki wajen Anty Naja, amma kar ki yi kuka." Kanta ta gyaɗa tare da goge ma Safna ƙwallar da ta faɗo mata kan fuskarta. A hankali take tafiya don duk jikinta ya yi tsami har ta ƙaraso wajen. Saura kuma na ji wannan maganar a bakin wani sai na kusan kashe ki da ke da Shahida dukkaninku. Kina ji na ko? Da sauri ta gyaɗa kanta tare da faɗin eh, sannan ta ƙarasa wajen tana yi tana ƙwalla. Ga kayan da uban yawa har ta gama tana yi tana juyowa tana kallon Shahida da ke zaune har barci ya ɗauke ta ta kwanta a gurin. Ga shi har rana ta taddo wajen. A hankali ta miƙe don kai ta ɗaki. Tana gab da ƙarasawa wajenta Safiya ta ce, "Ina kuma za ki?" Kamar za ta yi kuka ta nuna Shahida tare da faɗin, "Ta yi bacci kuma tana cikin rana, shi ne zan kai ta ɗaki." Ta ƙarashe maganar tare da juyawa za ta ɗauke ta. "Wuce ki je, sai kin gama duka. Sai kin gama duka kin gyara min wajen tukun za ki ɗauke ta." Umma ta faɗa. Da kamar za ta yi magana amma sai ta fasa, tana juyawa tana kallon ta har ta koma ta zauna ta ci gaba. Sai da ta gama duka ta kwashe kwanukan ta share wajen, sannan ta dawo ta ɗauki Shahida. Ta kai ta ɗaki ta kwantar da ita tare da ƙura mata ido tana kallon fuskarta. A hankali ta shafa fuskarta tare da manna mata fek a ɗan bakinta. Tana tunanin yadda mamansu take rayuwa da su. Jin ana kiran sallar azahar ya sanya ta miƙewa, alwala ta ɗaura ta yi sallah, sannan ta roƙa wa mamansu sauƙi gurin Allah. Ita ma baccin ne ya ɗauke ta a nan gurin. Hafsa na dawowa daga makaranta ɗakinsu ta nufa bayan ta yi ma Umma sannu da gida. Sannan ta nufi toilet. Ta fama kanta shuwa sannan ta fito, sai da ta yi sallah ta ci abinci. Dan ita a tunaninta su Safna suna gidan Naja, shi yasa bata ma neme su ba. Jakarta ta ɗauka sannan ta nufi ɗakin Umma. Tana kallon ta bata kula ta ba. Safna ta gani kwance tana bacci, ga Shahida bisa kujera, bata ce musu komai ba. Ɗaki ta nufa ta saka kaya sannan ta fito falon ta zauna. Shahida ce ta tashi tana ganin Hafsa ta kama kuka. "Lafiya Shahida, menene kike kuka?" "Safiya da Umma ne suka doki ya Safna." To yi haƙuri, zan sa Dodo ya cinye su suma kin ji? Amma fa kar ki gaya ma yaya ɗan Asabe, don in kika faɗa shi ma Dodo ya cinye shi zai yi. Kai ta gyaɗa mata tare da faɗin, "Ba zan faɗa ba, yauwa 'yar kirki, bara in ɗauko muku abinci. Na san ba ku ci ba." Sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Bayan ta fita ne Safna ta miƙe ta nufi toilet ta zuba ma kanta ruwa don duk jikinta raɗaɗi yake mata, sannan ta wanke bakinta ta fito. Lokacin har Hafsa ta fara ba ma Shahida abinci. Kallo ɗaya ta yi ma Safna ta ga fuskar ta da idanunta duk sun kumbura. Zama ta yi tare da cewa, "Ya Hafsa, sannu da dawowa." Janyo flask ɗin abincin ta tana zubawa, "Me kika yi masu Umma suka buge ki?" Kallo ɗaya ta yi ma Hafsa ta dogara da kanta ƙasa tana zuba abincin ba tare da ta ce mata komai ba. Har ta gama zuba abincin sannan ta ce, "Faɗa muka yi da Safiya." Daga nan bata kuma cewa komai ba ta fara cin abincinta. "Amma Safna, me yasa kike ɓoye min wani abun?" Cikin muryar kuka idanunta na zubar da hawaye ta ce, "Yaya, ki bari kawai. Na ce faɗa muka yi da Safiya, ba komai kuma." Dafa ta tai tare da faɗin, "Ki yi haƙuri ki bar kuka, ya isa haka." Rungume Hafsa ta tare da ci gaba da kuka, "Ya isa haka Safna, ki daina kukan nan haka.
Don Allah ya Hafsa, ki ringa yi ma mama addu'a Allah ya sa ta warke ta dawo wajenmu. Insha Allahu ina yi mata kuma zan ci gaba da yi mata, kin ji? Maza ki ci abincinki, kin san in ba kya cin abinci yaya faɗa zai yi miki. Haka ta ci gaba da cin abincin ba don tana jin daɗinsa ba. Shahida kuwa cin abincin da take tana kallon Safna. Suna haɗa ido Safna ta sakar mata murmushi. Bayan wata 4, lokacin har an yi bikin Abba an kawo amarya Rahama. Rahama ko kaɗan ba ta da kunya. Ba ta san darajar kowa ba, kullum cikin faɗa suke da Abban. Kowa yana ji, babu wanda ya isa yi mata magana. Gashi kullum gidan cike yake da baƙi maza da mata. Haka zalika ta tsani dukkan wani mahaluki da ke gidan, haka shi ma ɗan Asabe ya yi aure har ma ya maida Shahida gurinsa, kuma alhamdulillah ya samu mata ta gari, kullum tana cikin samun kulawa. Da yake yanzu ya yi nisa da su, ba kullum yake zuwa ba, yakan zo ya koma ne. Kuma yakan kawo Shahida ta ga Safna, kuma ita ma tana zuwa wajenta. Ya kai su Bauchi har sau 3, amma har yanzu jikin mamansu ba sauƙi, sai dai abin da ya gaba. Kullum Safna abin tausayi a gidan nan, yanzu sun shiga JSS 1. Kuma har yanzu tana da ƙoƙarinta, an samu tana da ƙoƙarinta sama da Nana Hafsa. Sama da Nana rana an sa ma Nana da Hafsa rana don su ma bikinsu za a yi nan da wata 2. Haka rayuwa ta kasance masu. Kullum in Umma na cikin kullum in Umma na ciki tana cikin kyara da tsangwamar Safna, komai tai ba daidai ba. Wani zubin kuma ta sanya Abba ya mata duka. Har ita matar Abban ta maida ta tamkar 'yar aiki don sun haɗe kai da Umma. Allah sarki Safna, ga haƙuri ga shi ko me za a mata ba ta faɗa. Hakan ne yake sanya Hafsat jin haushinta tun tana magana har ta gaji. Haka rayuwar gidan Fahad, yau su yi faɗa gobe su shirya, don yanzu Salma ta bar teaching, kullum ba ta da lokacinsa. Don business take yi, ga shegen kishi amma ba ta iya kula da miji. Kullum mominta cikin faɗa take mata akan kullum mominsa faɗa take mai akan ya ƙara aure ko zai samu nutsuwa. Amma ko kaɗan ya ƙi. Kamar wanda ta yi mai asiri, sai dai su yi ta faɗa suna shiryawa. Yau ma tun da safe suka fara faɗan da suka saba. Haba Fahad, kai kullum ka gwammace mu yi ta faɗa kamar wasu yara, gaskiya ni na gaji. Shi kenan. Na gaya miki ba na son wannan business ɗin naki saboda ko kaɗan ba kya son kulawa da ni. To so kake na goya ka na rinƙa yawo da kai ko kuwa ya kake son na yi maka? Sai na ga kamar ma baƙin ciki kake yi min wallahi. Na ji ina miki baƙin ciki. Ni yawon da kike ne ba na ƙauna, ki zauna mana a gida a rinƙa zuwa ana siyan kayan naki. Wallahi ba zai yiwu ba. Ka san ina da kishi dan in ringa tara mata suna kalle min miji. Allah ya kiyaye, shi kenan ki je ki yi. Wallahi aure zan ƙara. Wallahi har abada ba za ka min kishiya ba, muddin kuwa ta shigo gidan nan sunanta gawa. Ko kula ta bai yi ba ya fice daga gidan. Zama ta kan kujera tare da fashewa da kuka. Akan me Fahad zai ambaci sunan da ta tsana duk duniya? Wallahi ba zai saɓu ba. Bara ya dawo gidan sai ya gaya mata 'yar gidan uban wa zai auro. To masu sauraro, a nan za mu dakata.